Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, da fatan an yi sallah lafiya. Akwai saƙonni wanda suna gidan kaso sun turo mana mu ba mu ainihin ambassador kuma da shugaban ƙasa da kuma da yan uwa wanda suke waje wanda ba sa rufe, suna barar addu'a ga ainihin wa'annan mutane. Ko da sun yi laifi, hannunka baya riɓewa, ka cire kayar insha Allah. Yau dai muna shekara ta 2022, watan 5, kuma watan Mayu ya kwan 3 insha Allah, wanda ya daidai da hijirar manzala sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1443 insha Allah. Mun yi sallah lafiya, ina muku fata alkhairi. Cikin bukukuwan sallah da ake jama mutane hankali su bari, su san dai su sun zo ne neman kuɗi, ba sun zo ba ne raye-raye da sauran, saboda mun bar ganguna da makaɗodi a can gida. Abin da ya kawo ba wannan rawan ba ne da ya kawo, kuma abin da ya kawo yana da kyau mu riƙe al'adarmu da addininmu insha Allah. Kar mu yi abin da za mu huce makaɗi da rawa, ma'ana abin da ɗan ƙasa baya yi, kai karkace zaka yi shi dan ba za ka burge shi ba. Saboda haka kenan insha Allah ga bidiyo wanda suna gidan kaso sun turo mana shi da odiyon su insha Allah. An ce waƙa daga bakin mu ita tafi. Ku biyo mu a cikin wannan Gazau TV. Yanzu ku duba yanda an sa mutum kamar an sa dan dabba ko wani abu, yana gudu yana tsallake kwalta. To ko da ba a kama ka ba, motocin nan da suke gudu, idan aka buge ka, shin alhakin wannan kisa ya rataye na akan wuyanka ko kuma akan wanda ya buge ka ko kuma akan irin sakin layi da kai ne? To wane ne za a tambaya? Saboda haka kenan mutane mu kiyaye, mu san su wane ne mu, kar mu manta da mu su wane ne, kuma mu al'umma ne wanda muka zo don mu gyara rayuwar, ba mun zo ba ne dan mu bata. Saboda haka insha Allah a kiyaye, a kiyaye, dan bara ma mun samu rashi na mutum uku, ɗaya daga cikin su na san shi insha Allah. Allah Ubangiji ya rahamce su. Saboda haka ku kiyaye wankan nan zuwa sauran yawace yawacen nan ba lalle ba ne. Idan kai sallah lafiya, alhamdulillah, ka kira gida sun yi sallah lafiya, alhamdulillah, wallahi alhamdulillah. Ba dole ba ne sai ka je ka yi raye-raye ko kuma ka nuna ma duniya ga irin wankan da kai da sauransu. Wannan ya zama kamar bidiya ce, kuma duk wanda ya mutu akan bidiya kun san dai balala ce, kun balala tufunna kenan. Babu daɗi. Mu kiyaye, mu bi irin wannan hanyoyi, mu bar bin su insha Allah. Sannan kuma mun samu labari zuwa Madina da rediyo shekaru na baya da suka wuce, 'yan Najeriya gwarawa su suka fara, amma yanzu ka duba ka gani mu mun rufe wannan wurin. Sannan mu mun bar al'adar, muna bin al'adar sauran mutane. Wannan cikin watan azumi, wannan watan da muke ciki na azumi da wanda ya wuce, a ciki akwai matan gwarawa cikin azumi sun je suna yawo irin kamar dai tufafin da bai kamata su sa ba, tunda dai su ba sa bambancewa wannan 'yan Nijar ne ko 'yan Najeriya ne, kai dai in baki ne to magana ta kare, duka bugu ɗaya ake muku. Kenan duk sanda kuka ga wani zai zo ya bata muku irin tahiyar ku ko kuma to ku kiyaye bin al'adar shi, wannan zai sa Allah Ubangiji zai cece ku a cikin irin wannan abin. Sannan kuma akwai magana da ta kara mu suke cewa baƙaƙen Larabawa sun yi tsanan farare akan baƙaƙe. Kun san menene dalili abin da yasa suke tsanan su baƙaƙen Larabawa? Idan muka yi wani abu na ba su kumya, sai su ɗauki fatan nan baƙaƙe, sai Laraba su ce baƙaƙe ne suka yi, kenan sun yi jimla. To wannan abin yana ba su kumya, shine yasa suka tsane mu, ba wani abu ba ne kawai, wannan ne yasa suka tsane mu. Kenan mu baki ne, mun yi abu mun bata musu da suna, shine kawai. Kun ga abubuwan da suke faruwa a cikin TikTok da sauransu, Laraba suna koyi da mu abubuwan da muke yi. Sannan kuma tsahi wanda suka riƙe girman su suna ainihin kishin wannan abin da suke, suna ganin muna bata ɗiyansu dan mu masu tafiya ne. Idan muka tafi mun bata musu ɗiyansu, kenan wannan abin zai zame musu kamar wata gajiya, sun gaza. Kuma menene su wane suka wannan mu ne. To yana da kyau yanda muka zo neman kuɗi, Allah Ubangiji ya ba mu sa'a. Wanda ya mutu, Allah Ubangiji ya cikan shi da rahama. Mu ɗauka mu kamar shahidai ne a cikin wannan tafiya da muka yi, saboda mun zo ne dan mu samu abin da ya kamata mu kai ma iyayenmu su ci su sha, mu ma mu rayu. Saboda haka mu kiyaye, mu zauna inda muke. Safara za ta kama muku, amma sai ainihin kun tsaya wuri guda, kun bi doka, kun yi takardu, abin da ya kamata ta yannan ne zai kama ya taimaka muku. Ba kar takarda ba inda ake ba a shiga kana zuwa ka shiga, abin da ba a yi kana yi, abin da bai kamata ba kana yi, abin da bai zama daidai ba kai daidai ne gare ka. To wa'annan sukan iya sa safara ko wani wanda aka kawo wakili naku, wannan zai sa ƙarfin shi ya yi decourage, ba zai iya taimaka muku ba. Amma idan kuka tsaya daidai akan tafiya akan layi, insha Allah da idan Allah wannan safara za ta kama muku. Amma mu bi doka insha Allah. Ga wanda suke ganin kamar sharri ne ko kirkira ne muka yi akan wannan bidiyo, ku jira mu nan da sai wanda duka ga wannan bidiyo insha Allah za ku gani irin halin da suke ciki a cikin wannan. An yi wanka da sauransu, amma kuma abin yanda ya je ya dawo. Ku saurare su kuma ku biyo su har bidiyon daga ƙarshe insha Allah.
Yauwa, ka gan mu nan Marabi, wallahi nan dai 'yan Nijar ne, ɗakin da ya haka ya kai ɗaki 20, ka gane.
Dan Allah ku taimaka mana da taimakon ku da taimakon ambasadar, muna neman addu'a ku ya Allah. Ubangiji Allah taimake mu, kuma wanga ya zama izina gare mu ga dukkanin sauran 'yan uwa wanda Allah bai ɗora ma ba, Allah kare su, kuma wanda mu Allah ya ɗora mana muna roƙon Allah Ubangiji Allah ya kare mu daga wanga abu, kuma Allah ya fidda mu lafiya ya Allah. Ka gane, ka ga nan dai ɗaki ɗaya ne. Wallahi duk ɗaki ɗaya mutumin da ke ciki ya fa ƙirga kawai, ban san iya adadin su ba ma, dan wani wurin zama ma bai da shi sai dai ya tsaye kawai ka duk ga mu. Wallahi dan Allah ku taimaka mana marayu, ka gane. Eh, sabida ɗumi ya yi yawa jama'a, magana ta ma ba ta jiwa sosai, ka gane.
Malam Rabi'u, ya ne da dama, a wuni lafiya? To ya lamura, ya aka yi sallah? Da fata an yi sallah lafiya. Ya kuke, ya kwana biyu? Malam Rabi'u, da Allah muna taimakon ku, mun ji ambasadar yana aiki da dama. To jiya mun huta ziyara wajen 'yan uwanmu, wallahi aka yi katari tsotsayi haka kawai, har ma mun kusa dawowa za mu dawo haka kawai muka haɗu da ma'aikata da suka kama mun kai 500 ina ji mu haka 'yan Nijar, ka gane. Duk sun amshe mutane da dama wayoyi kuma suna bugun mutane, ka gane. Amma cikin Allah da ikon shi, ka gane, ni na ɓoye wayata da rabon kataran mun yi magana da ku. In Allah ya sa da an ci sa'a, kaga kuna iya yi mana magana ambasadar, ku neman mana taimakon shi, agajin shi, saboda mun ji an ce adali ne, yana adalci da dama, saboda Allah jama'a suna yaba shi, kuma muna ƙara mai ƙarin gwiwa. Ubangiji Allah ya ƙara taimakon shi, ka gane. Dan Allah ka taimaka mana Malam Rabi'u, dan Allah dan Annabi. Wallahi a matse muke, ba abinci ba ruwa. Ni dan jiya ko sallah ciya ban yi ba, ka gane. Wallahi jiya ko sallah ciya ban yi ba, amma da azumi na hira na kai ƙarfe kusan 3 ban sha ruwa ba, he suka kawo mana abin nan hubza ɗaya ɗaya. Wallahi tun daga ita ba mu ƙara cin komi wallahi har yanzu. Malam Rabi'u, dan Allah ku taimake mu, ka gane, dan Allah. Eh, dan Allah in kuna da lamba shi ku taimaka mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dan Allah Malam Rabi'u, in kuna da lambar shi, ka gane, ku taimake mu, kai maza ka tura musu. Dan yanzu idan suka ga wayarta akwai matsala. Za su amshe ta kuma sai sun buge ni sosai ma idan suka ganta suna din abin da kake tsammani ya wuce haka. Wallahi idan suka ganta sai sun takura mana da dama. Idan suka ganta sai sun takura mana da dama. Kuma muna da yawa wallahi, motocin da suka kawo, motocin da suka kawo mu kawai tsautsayi fa haka, ba ma a bahar ba muka je ba komai ba, mun tafi ziyara wajen 'yan uwanmu. Kawai da muka gamu suna kama mu wallahi Allah. Dan Allah ku taimake mu Malam Rabi'u. Eh, to da fatan dai za ku iya mana adalci, dan Allah ku taimake mu, Ubangiji Allah kuma ya taimake mu baki ɗayan mu. Eh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.